Da ni da kuma kama hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G, ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada. Hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce. Hip hop wanda mu kamo hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and a teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E. Tun cikin 70s muke ta rapping, da shi muke ta zana sako a bango. Da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da banka bayan ciki muke ta kariyar ciki, da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu green, mu arewa za mu dinga ba ku feeling.
Okay, so masu kallo, cikin wani sabon shirin namu kenan dai, watan na Hip Hop, inda muke cikin watan garin Katsina, kuma a cikin Katsina ma dai muka shiga cikin waɗansu 'yan lunguna da saƙo dai. Amma dai mun ɗan yi ɗan tafiya kuma sai muka ga dare yayi, sai muka ce to bari dai mu ɗan sake zuwa mu ɗan basar a wata kwana nan inda za ka muku waɗansu matasa su ma da suke tasowa cikin harka irin na waɗannan waƙoƙi irin na hip hop, wanda sun jima su kansu na turo saƙonsu a ɗan kawo musu agaji a shigo cikin garin Katsina. Amma dai Nomis G dai bai samu ya shigo ba, sai dai a wannan lokacin kuma da muka shigo, inda ainihin muke da waɗansu matasa wanda ake cewa watan upcoming artist, wanda su kansu za mu ga abin da suka kawo mana cikin wannan shirin namu kenan da na Hip Hop, inda Nomis J tattaki ya shigo cikin nan. Sare Aminu Abba Umar, aka Nomis J, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador, aka kai kai kai.
Abin da na ce maki can baya, forget am, ɗan mata ki bar wa 'yan baya. Tun da ke ce kanwa ni kuma yaya. You are the one my only desire. Ki so ni zani taka rawa a ƙwaya. 'Yan mata, you too hot like fire. Nobody to love you except me, the number one. Yarinya, give me a little hug, let me be your number one. You are wise enough to know that how much I love you, 'yan mata.
Kai so soyayya ashe ya fi ruwan zuma.
Kai, salamu alaikum jama'a, sunana Haruna Pro daga Ganguna Record. A ci gaba da kallon shirinmu na Hip Hop tare da Nomis G. Kai kai kauce.
Soyayya ashe ya fi ruwan zuma.
Ok, to kamar yadda na gaya muku cewa da cikin wannan sabon shirin namu kenan da muke cikin garin Katsina, wanda zan iya cewa ma a nan wurin in za ku lura, maybe duk wanda ya san Katsina ya san cewa a ce a Aliyafa ake a nan wurin, kuma da nake tare da waɗansu kansu a mawaƙan wanda za ku gani kuma ku ɗan ji ɗan takaitaccen tarihin su da cikin wannan shirin, wata irin su Musa da kuma ainihin watan Ɗan Sa'a. To yau za mu gani cewa fa da sa'a muka zo nan ne ko da sa'a muka zo ko dai kai Musa a Musa Africa, kai kuma
Africa.
Ɗan Sa'a.
Ɗan Sa'a. To yanzu ni ta ina zan fara domin samu sa'an to?
To ai ko ina ma aka je akwai wannan sa'a.
Eh, to ko ina nan. To Musa, kai da ma kai mun jima dai kana ta yi min maganganu, kana ta tuttura min da sakonninka da videos ɗinka ina ta kallo, har na gaya maka cewa ka je ka yi ƙoƙari ka ɗan gyara audios ɗinka domin su zama irin standard da kuma shi kansa videos ɗin. To dai kana ganin, ban sani ba ko lokacin da ke ta gaya maka abun ka je ka ɗauki wannan abubuwan da na gaya maka da shawarorin ka yi amfani da su?
Eh, gaskiya na yi amfani da su sosai.
Ok, ka yi amfani da su.
Na yi amfani da su sosai.
To yanzu kafin dai mu je ko ina, zan so ka gaya wa masu kallo wane ne shi kansa Musa Afirka. Afirka dai mu dai nan dai aka tsina muke kuma a Najeriya, amma kai sunan ka ba Musa Afirka ko?
Haka ne.
Yawwa.
Ok, to da farko dai sunana Musa Afirka, kuma ana sani na da Autan Arewa.
To ni dai sunana na gaskiya Musa, shi African nickname din babana ne. To da yake da yan gidanmu suna biyarin Africa, Africa, Africa. To kowa ana kiran shi da kaza Africa, ni ma shi yasa ake kira da Musa Africa.
Ok, kai ma sai kai makala kanka kenan.
Ni ma sai aka dinga kira da Musa.
Tunda dama kai Dan African din ne ko?
Hasada suke mani amma na samu nasara. Girman kai ya hana su su dinga neman gafara. Ya Ubangiji mai sama da ƙasa gaba ɗaya, ka duba zuciyata Allah, banda wata manufa.
To shi Musa African, yanzu a nan kai a maganar makaranta fa, a ina kai karatu da sauransu?
Eh to, na yi karatu a nan Ƙofar Daka. A nan Katsina, Ƙofar Guga.
Ok, Ƙofar Guga, primary, secondary school?
Ah, na yi primary school dina a nan Rafin Ladi. Eh, sai ni secondary school dina a nan Ƙofar Guga.
Ina kuma to yanzu fa an gama makarantar?
Eh, yanzu na gama, amma dai ban kai da juna ba saboda ina neman admission ne.
Ok, kana neman admission a wace makaranta?
Ina neman admission. A nan ICT, makarantar da shi mai buɗe ta nan wurin Fatima Shina.
Ok, ne kake neman admission inda nan gaba zaka ci gaba da karatun ka kenan.
Insha Allah.
To me kake son zaka karanta a makarantar?
Eh, ina so in karanci computer science.
Ok, computer science.
Eh, computer science.
Kana da idea akan computer da dama, kana da wasu abubuwa na computer, ko a yanzu ne zaka je ka koya?
Ah, dama business din mu kenan.
Ok, na babanka?
Muna saida, muna gyara, kuma duk dai haka dai computer dai muna yi.
Watan kai ma wani guru ne kenan.
Da abin da
Watan ba a je school din ba dai, amma ka zama guru, kuma yanzu ne ake son a je a samu kwalin kenan ko?
Ina so in ƙara sanin wasu abubuwan ne, shi yasa zan je su computer software a makaranta.
Ok, to that's very good. Yayi kyau. Sai shi kuma Dan Sa'a fa, zan so kai ma kaga masu kallo sai su dan ji a dan tarihin ka kai ma.
Sunana Abubakar Aminu, aka Dan Sa'a.
Sai ta rap saman kiɗa, haka ake.
Bara a zo a koya maku yadda ake.
Kawai haka ake. Sai ta rap saman kiɗa, haka ake. Dan Sa'a ba. Tunda kun matsu ku gane yadda ake, yanzu za a fara asalin abun, ku gane yadda ake. Ina can sama tunda ni ne tauraro.
An haife ni ne a shekara ta 1995 a ƙaramar hukumar Kankiya da ke a nan jihar Katsina. Na yi primary school a Gaskiya Model, na da common interest ina a Batagarawa Primary School. Sannan na yi secondary school ɗina a Salif International School duk da ke nan cikin garin Katsina. A insha Allahu yanzu haka na gama da diploma a Hassan Usman Katsina Polytechnic, muna jiran result kenan. Insha Allahu next year mu jona direct entry insha Allahu.
Gaskiya. To me ka karanta a diploma ka da kai?
Na karanci Library and Information Science.
Ok, to kuma gashi kaga kai ka je kai har diploma da sauransu ko?
Eh.
Kuma kai ma gashi kana harkan irin waƙoƙi irin na hip hop da sauransu. To me baka sha'awa kai da kama fara yin irin wannan a
To gaskiya tun ina JS1 nike da ra'ayin in zama journalist, ma'ana ɗan jarida kenan. To wannan ne kusan 90% wanda ya samu sha'awar sai in yi waƙa, saboda ni ina so in gani ina magana da mic. Wannan shine abin da ya burge ni na shiga waƙa. Farko da ba wakan hip hop na fara ba, na fara wakan Hausa ne. Daga bisani ne na juya na dawo hip hop, saboda ganin hip hop ita ce wakan da zamani ke yi da shi.
Yanzu lokacin mu ne, dole muke abin da muke so sanda muke so, su ji mu sai mun abin da suke so. Kaman ba su ba ne suka ce in ma mun yi ba za mu kai wajen ba ne. Yanzu zakaran mu ya caro yana rasta, dan dole suke ce min rap buster. Abun ba ƙarya ba ne, duban mazuru wannan ba daidai ba ne.
To kuma ka ce kana son ka zama journalist, kuma sai gashi kuma a karatun da ka je kai kuma ba shi ka je kai ba. Me yasa? To a can ko da shi bai samu ba ne a can?
Eh to gaskiya admission din da na nema ba admission din da aka bani ba kenan, an bani Library Information Science. Na ce to masha Allah, Allah sa shi ne fi zama alkhairi.
Gaskiya ne, dan ka san akwai waɗansu a yara zaka ga, ko kuma in ce su student, za ka ga wani shi medicine yake so ya je ta dagiya a makaranta, bai samu admission a medicine ba, ya ce sai ya sake rubuta JAMB, sai ya sake waye, sai ga har lokacin ya zo ya cinye ma bai samu ya yi wani abu ba. Shi sa duk abin da aka baka a makaranta shi ya kamata ce ka tunda wani ne ya zo, to Allah sa shi ya fi alheri, sai ka je ka yi shi, dan baka sani ba ko a gaba ma shi ne dama bi maka ba. Musa Africa, kai wakan kuma fa ina ka fara yin waƙa?
Eh to, ni abin da dai ya sa na fara yin waƙa gaskiya tun ina primary school. Da yake gidanmu akwai yayana yana yi, sunan shi Aminu, ana kiran shi ne Mai Katsinawa. Da ya fara harkar sai ya bari. Sannan shi ma ɗayan yayan shi ya taso yana shi kuma sunan shi Adamu, yana amfani da Sky Adams. Shi ma ya taso ya bari.
To me yasa suka taso suka bari? Babu labari ne da suka bari, ko dai a hakura suka abin da ya su?
Gaskiya sun dai ga suna yin waƙa dai ne kawai, ba dai wani ci gaba da ke zo musu ne. To sai abin ya fita ransu kawai.
Sai suka ankara.
Eh, sai suka aji.
Ka san dama in kana ɗan yi kana yi da ka fahimci akwai motsi ko sai ka tsaya a wurin, in ka ji ba motsi sai ka canza sana'a.
Eh, haka ne gaskiya. Haka abin yake.
Eh, gaskiya ne. To yanzu wace waƙa ce ka fara yi kai, waƙa da ka ma fara yi?
Eh to, Farko waƙar da na fara yi Sunanta Dance. Yake farko mu uku ne muka yi waƙa, ni da abokanai na. Su ma suka ja ni suka kai ni studio. Dan ko lokacin ma, lokacin da ina ɗan yin waƙa ka, amma ban taɓa zuwa ne ba. To sun ga ina rubuta waƙoƙi ne, shine suka ja ni suka kai ni studio muka yi waƙa tare da su.
Suka je kai dance.
Eh, muka yi dance suna.
Don ku cashe jini. Ko to shikenan, a masu kallo, muna tare da ku dai cikin wani shirin namu kenan dai a cikin garin Katsina, inda za mu dan tafi dan hutu rabin lokaci. In mun je mun dawo kuma fa za mu dora ne daga inda muka tsaya. Yanzu dai muna tare da ainihin Abubakar Aminu Dan Sa'a da kuma shi kansa Musa Africa, da za mu je mu dan kalli kaɗan daga cikin ayyukansu, kuma in mun dawo kuma sai mu dora daga inda muka tsaya. Ku zauna gaban talabijin.
Hasada suke mani amma na samu nasara. Girman kai ya hana su su dinga neman gafara. Ya Ubangiji mai sama da ƙasa gaba ɗaya, ka duba zuciyata Allah, banda wata manufa. Shaye-shaye, bin mata duk ba shi rayuwata. Bakin ciki da hasada duk ba shi rayuwata. Ka san da cewa tarbiyya gida ake samun ta. Idan babu mahaifa dole tarbiyya ta kwanta. Idan ba Allah ba wa za ka yi wa laifi ka kwanta? Karin magana na faɗa, mai hankali fahimta kai. Ko da ka fara baka iya baka ka sare, ka ci gaba da ƙoƙari, Ubangiji ya tsare. Ina kuke lokacin da muna kwana a zaure? Da daɗi da babu daɗi haka nan muka daure. Ubangiji ya kare mu, yanzu mun cimma burin mu. Wakan mu ake saurare, wakan mu ake saurare.
I don't even know when you talk about rayuwa. Komai za ka yi malam, just think about rayuwa. Whatever happen malam, just think about rayuwa. Rayuwa, rayuwa, just think about rayuwa. I don't even know when you talk about rayuwa. Komai za ka yi malam, just think about rayuwa. Whatever happen malam, just think about rayuwa. Rayuwa, rayuwa, just think about rayuwa.
Rayuwa ke saka mutum cikin wata rayuwa. Rayuwa ke sami kuɗi ya koma ɗan garuwa. A can gaba da rayuwa ina yi suna dariya, gabana yana faɗuwa, a haka nan na daure. Karka damu dan uwa, ka yawaita ibada, Allah sa ya kore damuwa. Ku saurara da kyau, ina fata kuna fahimta. Mama da baba sun banna, ai dole in yi kuka. Maganganun mutane sun sa na kasa fahimta. Da ta gaba da mi kai ba ni sare ni, wai girman kai gare ni. Ba za ka gane ba malam, ba haka ba ne ba, amma a bata a hakan. Soyayya fa da daɗi domin tana sa nishaɗi, wani bin bata da daɗi. Soyayya zamani ita ke sa mutum tunani, amma fa babu damuwa, ana haka a rayuwa. Allah kana gani, muna so ka yi magani.
I don't even know when you talk about rayuwa. Komai za ka yi malam, just think about rayuwa. Whatever happen malam, just think about rayuwa. Rayuwa, rayuwa, just think about rayuwa. I don't even know when you talk about rayuwa. Komai za ka yi malam, just think about rayuwa. Whatever happen malam, just think about rayuwa.
Number, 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 number.
Ok, to barkan mu dan da kaɗan hutun rabin lokaci. Musa Africa, zan so in ji ita wannan dance ɗin da ka yi, wane ne ya maka director ɗin video ɗin nata?
Ok, ita dance ɗin da na yi ta, ban kai ne mata bidiyo.
Hmm? Ok, ba kai mata bidiyo ba?
Ban mata bidiyo ba.
Su kuma waɗannan waƙoƙin fa da kai na videos ɗin su, waye maka director ɗin su?
Ok, wanda ya man directing sunan shi 2 AM.
Ok, 2 AM.
Eh, 2 AM.
Shi ƙarfe 2 na safe kenan sunansa ko?
Haka ne sunan shi.
Eh, kuma har ma Hausa an gan shi haka ake cewa?
Haka ne.
Ƙarfe 2 na safe.
Haka ne ake kiran shi.
Ok, shi director ɗin bidiyo ɗin?
Shi directing ɗin bidiyo ɗin.
To kun je shi dama aikinsa ne ko dai a'a yanzu ne ya fara?
Eh, yanzu ne ya fara gaskiya, dan ni ne ya fara yi ma bidiyon.
Ok.
A kaina ne ya fara.
Ok, akan kai ya fara?
A kaina ne ya fara.
Na ce ba muna tasu muna cin teba, me and you ai ba mu daɗe ba. Baby na, zo ki zauna, I will show you how to ƙauna. Kar ki damu, number na za ki samu. Baby girl, see ina ƙaunarki, anything that wants zani baki. Just wanna make you happy, ki zo mu je, ƴan mata ki zo je, ke titilas gidi za mu je, wanga gida har ƙasar waje.
To kai kuma cikin waɗannan waƙoƙin naka, waƙoƙi nawa kenan kake da su wanda kai musu bidiyo, cikakkun bidiyo?
Eh, gaskiya waƙoƙin da nema bidiyo Waƙoƙi ne guda shida na video.
Guda shida.
Akwai viral guda biyu, sannan kuma sauran official video ne.
Ok, duk da ka yi su haka ba?
Eh.
To su waɗannan waƙoƙin fa, su waƙoƙin ga duk me suke magana akai?
Eh to, wasu waƙoƙin ina magana ne akan abin da ke faruwa a ƙasa na Najeriya, amma dai waƙoƙin da na fi ba ƙarfi su ne waƙoƙin soyayya. Waƙoƙin da na fi ba ƙarfi kenan, irin love music.
Ok, love music. To kai me yasa kake ganin cewa irin love ne ka fi ba da ƙarfi? Me yasa ka me baka sha'awa?
Babban dalilin da yasa nake love music shine ba na so a ce in yi waƙa, as in ana so a sata a media saboda waƙan na faɗi wani abu mai ma'ana cikin ta, a ce a'a, na faɗi wata kalma wanda ba zai yadda wannan waƙan a sata a media ba. To in ka tsaya ka duba waƙoƙin soyayya, in dai kalaman soyayya za ka yi, babu wata kalmar da za a samu cikin soyayya wadda za a ce wannan maganar da kai ba za ta sa waƙa, ba ta hana waƙa ta shiga media ba.
Ba ta hana ba, amma kuma ana yi.
Eh, haka ne. As in, kamar irin waƙoƙin hip hop.
Waƙa ma sosai da dama.
Eh, ita ma waƙan soyayya in ka tsaya ka lura ba wai R&B bane ba. Eh, R&B ne plus hip hop nake. In R&B as in chorus, sannan sai in yi rap.
Abin da nake nufi shine komai love songs ne ma nan waɗansu suka fa batsa ma.
Eh.
Ka fahimce ni?
Haka ne.
Sun ga wani lissafa mace mai kama kaza, mai wane ne kaza. Kaga kuma dai kai dai kawai haka ce, ku dai kun ci sa'a. Irin kun gane cewa abin da ba shi da kyau ne, shi sa ku zo kuna kakkaucewa waɗannan kalmomin da bai kamata a ji su ba.
Confirm.
Yau dan a cikin waɗannan waƙoƙin naku ma dan na sha faɗa, kai ma na dama na taɓa maka faɗa ma a kansa. Yau nake cewa ku je ku duba waƙoƙi ku gani me kuke, abin da kuke ya kamata irin waɗannan jama'a nasu za su ji. To waɗansu yaran ba sa ji kuma ba sa fahimta, ko so suke su yi irin wani abu da za a ce sun burge. Ka gane?
Haka ne gaskiya.
Shine to maganar matsala. Su watan kai dan love ne, shi kai kuma ba?
Ni waƙoƙi na ina su ne akan rayuwa, kuma still ina yi ma na love ɗin.
Ok, kai ma kana
Kuma ina na casu ɗin.
To yanzu To dukan ku yanzu da kuka fara waɗannan waƙoƙin, kai Abubakar Aminu, Dan Sa'a da Musa, kuna da wani kamfani ne zan ce, ko kuma record label da yake ɗaukar nauyin ku, ko ku a'a kowa kansa yake ɗaukar kansa nauyinsa?
Inda dai aka taɓa. Gaskiya kowa kan shi yake ɗaukar ma kanshi nauyi. Babu wani record label ke gare mu, sannan babu wani wanda ya dan samu hannu akan abu. Kowa shi ke abu komi da kanshi.
Kai iyayenka duk suna nan?
A na gaskiya iyayena sun rasu.
Duka, da mama duk sun rasu?
Eh, da baba duka Duk sun rasu.
So a cikin gidanku akwai wanda suke goya maka baya akan abubuwan da kake?
Eh, akwai su, mutum biyu ne. Suke dan goya min baya akan harkar da nake ta waƙa. Da yake sun ga ina son abin ne, to suna dan kama mana gaskiya inda ya kamata.
Eh, sun yarda da cewa abin da kake ba wani abu ba
Ne sun yarda, sai dai su ma sun man faɗa akan duk waƙar da zan yi in tabbatar da ba waƙar banza zan yi ba. In san magana da zan faɗa wani zai ji ne amfani da ita. Ba zan dinga zuwa ina waƙoƙi ba ne ina magana da bata kamata ba. Eh, sun man faɗa akan hakan.
Gaskiya.
Dalilin da ya sa ma suka banna ina yin waƙa.
Me and you zamu tashe, baby. Na me and you zamu roke, baby. Na me and you zamu fete, baby. Hey, me I love you da gaske. Hey, me I need you da gaske. I'ma tell you to show my daddy that make our love stronger. Muka aure ai babu yaji. Baby girl, kina sa ni nishaɗi. Yan mata kuna jina, yan samari kuna jina. It is your boy Musa Africa, aka Autan Arewa. This is kyauta ko yan Arewa.
Shi kuma kamar Dan Sa'a fa, shi kuma ba kai iyayenka suna nan tare?
Eh, iyayena duka suna da rai. Gaskiya. Eh, kusan dai mama na tafi bani ƙarfin gwiwa 90% wajen yin waƙa. Saboda ita babban dalilin da ya sa mata bani ina yin waƙan shine da na shiga waƙan tun lokacin na ce ma ina JS1. Wannan bai sa ba na karkata na ce zan aje karatu na gefe. Wannan shine dalilin da ya sa ta bani ƙwarin gwiwa. Amma babana ya san ina yi, amma dai ba irin shi bai ɗauki abin da ina yi bane da gaske. Ba wai kamar irin yadda mama na ta sani ba, saboda duk inda zan je, in dai harka ne zan je na waƙa, zan ce mata to mama zan je waje kaza, ta ce to Allah ya tsare hanya, kuma in san abin da nake. Wannan shine.
So shi sa ka yadda kaga nan watan akwai gudunmuwa kenan ko? Kuma duk inda za da abin da zaka je ka yi duk suna sane, za su ba ku addu'a, dan addu'a ta fi komai. Abin da saka ake tambayan iyayen ku shine duk abin da zaka ga kana yi, iyaye suna so suna ba ku goyon ba, to za ka kana samun ci gaba kan abin. Amma duk wadansu abu da za ka ga da ba ruwansu da shi, za ka danganin abubuwan ka dai ga suna, amma kai ba za ka gane ba. Shi sa muke faɗin cewa su iyaye fa su ne number one. Duk abin da za ka yi a duniya in baka bi su ba, baka bi abin da suka zaga abubuwan dai gashi nan gashi nan ba yana gaya muku kuma kun san abin da wannan abin yake magana ko.
Haka ne.
To yanzu kai ka taɓa yin wani album a ƙasa ko kai?
Eh.
Na taɓa yi.
Okay.
Eh, amma ɗan EP ne na fidda, extended play, waƙa guda shidda ne na fidda.
Ok, guda shida.
Idan gab da bikin babbar sallar nan ma na sake shi.
To a nan Katsina akwai waɗansu artist ne aka manya ko ku ne kaɗai manya?
Eh, gaskiya akwai wasu artist ɗin manya.
Amma su ba su su ma sun yi videos?
Eh, wannan dai ne da ke ban sani ba ai, amma ina akwai wani Milimi, shi yayi bidiyoyi ba ma bidiyo.
A Milimi ai na riga na, to ka san Milimi kuma ba a saba ganin shi a cikin top 10 ba.
Ai shi ma dan nan garin ne.
To masa dan Katsina ne, amma shi din yana dan sajiwa ne, Abuja ce ne ko ga Katsina ne, amma dai mun san dai dan Katsina ne.
Haka ne gaskiya.
To ban da shi akwai waɗansu koko a'a kawai ku ne kaɗai nan, shi Musa Afirka ne da kuma ɗan Sa'a?
Eh, gaskiya.
Eh, akwai kuma su Alama, akwai su Bujawa.
To duk za mu je mu neme su, tunda dai muna cikin nan za mu duba mu ga su waye su, su ma mene suke da shi ko?
Eh.
Yau wanda su ma za su iya nuna wa duniya ta gansu. Nomis G da ya riga ya zo cikin garin Katsina, ko ba haka ba ne? Kuma zai ba ku dama, zai ba ku duk waɗansu. Shi sa muka ce bari mu shigo mu je mu ɗauko waɗanda su ma suke son a dai agaza musu. To kai ba ka taɓa sakin album ɗin?
Eh, na saki wani album, Ana Tare mixtape.
Ok, Ana Tare.
Shi ma dai waƙoƙi bakwai ne a ciki. Shi wani waƙa ne da ni Ana Tare, a labarin waƙan yana magana ne akan wani yarinya da mun yi soyayya da ita, daga ƙarshe ta buga mun kusa.
Sai ta matsa ma kusa aka.
Eh, shi ne.
Sai ka fahimci cewa akwai matsala kenan.
To shine.
Shine sai ka ce bari ka je ka sauke a ita dama waƙa, ka nuna wa duniya cewa anan zaka je kai bayani kenan. Dama wata kalma kuma daban zaka ji ana tare, ana tare. Wani fan ya ji ku zai ce kai ba ma tare da ku ba. Eh, to ka gani, amma kuma kun ce ana tare. To ana tare me take nufi irin?
Yau wato zaka ji artist da yawa sun yi wannan wakan ana tare, ana tare, amma gaskiya ni pattern din nawa daban yake, saboda ni chorus ɗin wakan ma yanda yake shine ana tare, she told me da ana tare, ana tare, ta ce mani ana tare, shi ana yi babu shanuwar ware, ta yi mani alkawarin aure, daga ƙarshe ta yi mani kusa.
Sai kuka zo ba kwa taron ke.
To sai ta nan, ni kuma ne nan.
Nan kai nan, wannan yayi nan. So shine dai watan kai waƙoƙinka kaga akwai Ana Tare, sannan shi kan shi kuma Musa, ɗaya wakan kama wace ce kai ɗaya wakan naka ma?
Rayuwa.
Rayuwa?
Eh, ita na yi ta ne akan rayuwa. Yanda chorus ɗin waƙa ina cewa, "I don't even know when you talk about rayuwa, komai za ka yi malam, just think about rayuwa. Whatever happen malam, just think about rayuwa."
So kana magana akan
Rayuwa, rayuwa, just think about rayuwa.
To yanzu ina ganin ka yanzu kai age ɗinka nawa?
Ni yanzu zan kai 19.
Shekarunka?
Zan kai shekara 19.
Shi kuma wannan?
22.
22. Yanzu ɗan shekara 19 har ya fahimci rayuwar sosai.
Ka san rayuwa yanzu take ne.
Eh, to ka shiga ɗan cikin waɗannan yanayi ne kai ma wanda baka gane ma ba.
Gaskiya na shiga yanayi ne, shi yasa ma har ma abin ya sa ma ni waƙa rayuwa ne.
Eh, shi zan sai kace bari ka nuna duniya kai ma ba kanka a irin ka gane abin da duniya take ciki.
Eh, haka ne gaskiya. Haka ne gaskiya.
So saboda haka waɗanda ba su gane rayuwa ba san fa akwai ƙalubale a gaban su.
Haka magana take.
To irin waƙoƙin da mukan so kenan muga mutane suna magana a kansu, wanda za su iya karuwa da shi, wanda za ka ga duk wanda ya ji ya san abin da ake magana a kansa. Ka gane wani abu ne da kai kanka za ka iya koya da sauransu. Amma dai za mu ɗan tafi ɗan hutu ne kaɗan. Masu kallo dai muna tare da ku fa, kar dai fa ku manta ba, cikin garin Keti muke fa. Keti wata ɗakin kara aka ce yanzu nan kuma na kara mu ma da muka zo.
Sosai ma.
Akwai kara sosai.
To shikenan, to za mu tafi ɗan hutun dai inda za mu je kuma mu dawo kuma sai mu ɗora kuma daga inda muka tsaya dai. Kada ya fa ku manta ba, Nomis G ne yake tare da ku, aka the House Rapper, aka kuma da Musa Africa, da kuma aka kuma
AKA Arewa.
Dan Sa'a ba.
Dan Sa'a. To a zauna gaban talabijin.
King of the Castle a gaban, wallahi tallahi ni ne gaban, Thomas mu ne a gaban, these guys a gaban. Girma na ta karuwa, mu ba ma biya. My mood baya canzuwa ko su faɗa rijiya. 'Cause ni ne a gaban, that's why na ɗauko aniya. Ni ba na sakin rap sai na sai ta kafiya. Ga King of the Castle a gaban, ni ne ke muku inkiya. From KT City har izuwa Adamawa lafiya. Ku tsaya ku ji ni batun da nake so na baku misali. Ku daina harazin gamsai da dalili da sauri nake ama idan halali. Mu ba ma shan gumi kama da ban mali a wudago na kai ku har ƙasa na Mali. Ka ja da ni to I'm a great kari RIP for those niggas na ga suna warewa. Ka bari a gwada ko kana da sa'a, mu ba ma ajewa. Ka taho a kara amma dai ka sani ai mu ne a gaba. Dai muka je mu ake bari can gaban, ko ayari na rappers mu ne can sahun gaban. King of the Castle can gaban, wallahi tallahi mu ne gaban. Say it boldly, these and guys mu ne a gaban. Northern Arewa a gaban, KT City a gaban, KD City a gaban, Kano Town a gaban, Z Town a gaban, Big Daddy a gaban, Oh my.
Gaban, oh my nigga, sai gaban. Wherever dai muka je mu ake bari can gaban. Ko ayari na rappers su mu ne can sahun gaban. King of the Castle can gaban, wallahi tallahi mu ne gaban. Say it boldly, this and guys mu ne a gaban. Northside Arewa a gaban, KT City a gaban, KD City a gaban, Kano Town a gaban, Z Town a gaban, Big Daddy a gaban, all my homies a gaban, all my niggas sai gaban. Treat me like a rapper, whatever it may take. Nigga, I'm taking all the city, never drag me out, the nigga. So when you see me, call me better, Makaruga, nigga. Express the feeling, baby. I like my nigga KB. And shout out to DJ AB. I'm killing the beat, maybe. All the rap is heavy. Love the fans till infinity. Wherever dai muka je mu ake bari can gaban. Ko ayari na rappers su mu ne can sahun gaban. King of the Castle can gaban, wallahi tallahi mu ne gaban. Say it boldly, this and guys mu ne a gaban. Northside Arewa a gaban, KT City a gaban, KD City a gaban, Kano Town a gaban, Z Town a gaban, Big Daddy a gaban, all my homies a gaban, all my niggas sai gaban. A gaban ja gaban, dan sa'a ba.
And the bull and it's 10 kilos to pedestal.
Yeah, what up, what up? It's your boy Kings, aka YFK, aka Mr. MMS. And I'm chilling with Nomis G. Ku ci gaba da kallon shirin H Hip Hop on Arewa 24. Don't touch that dial. Bless.
I'm on the road and it's 10 kilometers to pedestal. Yeah, with this pillow to rest a few minutes, a few minutes to blow in
Nan tafe farkon da ta haɗa mani, wallahi na tsallake. Gaya mata auta bani sun musu. I'm the boy from the night plus ina ta yan musu.
Ok, so a barkan mu dan daga dan hutun rabin lokaci, mun je gaban Musa fa mai rayuwa. Musa mai rayuwa ku eh, ga kuma dan sa'a. Amma fa yau fa duk kun samu sa'a tunda hannu mai ya duro muku.
Ai, mun ji daɗi sosai.
Na fasa ta kawai ba ku ankara ba sai ku ji na shigo muku ko?
Haka ne.
Yau wato yanzu Musa, abin da za mu ji shine yanzu banda wannan kana yin wani aiki ne?
Eh, ina yin aiki.
Okay.
Da yake nima ina da shago na wani kaina. Yana nan a Ƙofar Ƙaura Mangal Plaza. Ina sai da kwamfuta kuma ina gyaran ta.
Ok, duk kana yin Kaga wannan suna ɗan kawo maka yan canji da sauransu.
Eh, duk ina yi.
To da iyayenka suka rasu lokacin kana ƙarami ne?
Haka ne, gaskiya. A gaskiya, dan yanzu ma ba wace shekara 1.5 ba da rasuwar su.
Ok, ba wace duk shekara 1.5 ba?
Ita maman baban mu bai wuce shekara 1 ba, maman ba ta wuce shekara 1.5 ba.
Ok, Allah sarki, duk a lokacin to Allah ya ji kansu da gafara.
Amma
Amma to ita wannan ko shine abin da ya baka daman da kai waƙar rayuwa?
Eh, gaskiya har da dalilin da yasa, dan ko lokacin ina ta mama da baba sun banna, ai dole in yi kuka. Maganganun mutane sun sa na kasa fahimta. Suna magana a kaina ina da girman kai. Na ce ba haka ba ne ba, ba za su gane ba. Amma kawai a bata haka.
Shi sa kake cewa rayuwan kenan.
Yawa, cikin rayuwan kenan.
Kaga yanzu ka bani full ma'anan abin da ya sa ma kai waƙar.
Dalilin da ma da yasa kenan ne rayuwa.
Yawa, saboda ina dan mamaki dan 19 wanda still dai ana ciyar da shi a gida da yan waɗansu inda a ce har ya fuskanci wannan abubuwan da suke faruwa.
Mama da baba sun banna, ai dole in yi kuka. Maganganun mutane sun sa na kasa fahimta. Da ta gaba da mi kai ba ni sirre ni, wai girman kai gare ni. Ba za ka gane ba malam, ba haka ba ne ba, amma a bata a hakan.
Dan sa'a, waɗansu ƙalubale kuke dan fuskanta a nan ko garin Katsina da sauransu?
To gaskiya kalubalen da muke fuskanta a nan cikin garin Katsina, in aka ce kana waƙa, baka da daraja idan mutane. Ma'ana shine zaka zo kana waƙa, gaskiya zaka nuna kana da talent ɗinka, amma babu wanda zai taimaka maka. Ko show in za a saka, dole sai ka je ka roƙa, ka samu a sanya ka, ka je ka yi. Kuma in kana waƙan ma, na abokanka wanda kake ma tare da su ba su baka ƙwarin gwiwa kai, to kenan suwa za su baka ƙwarin gwiwa?
Eh, to kuma baka ganin cewa irin society din ne, irin al'umma ku ne ba su gane abin ba ne?
Eh, kusan haka ne.
Shine yasa ba sa ba ku gudunmuwan, ko dai a'a kana ganin ko a sun tsina ba ne?
A'a, kawai dai ba su gane abin ba ne ba gaskiya.
Ok, ba su gane abin ba ne. To kaga za ku dan ba su dan dama kenan.
Eh. Eh, shine.
Na uzuri da za ku yi musu. Saboda in mutum bai gane abu ba, ba za ka ga wani ba zai iya ba ku gudunmuwa ba sa. Saboda kawai baka san shi ba, baka san shi ba. Maybe lokacin da suka zo suka sani din za su samu. Kuma maganar shows, ana organizing shows a cikin garin Katsina ne?
Eh, gaskiya ana yi, amma ba sosai ba, ba cika yi ba.
To kaga tunda ba a yin organizing shows a cikin garin Katsina, to ba lalle ba ne ku dinga samun abin da ba. To ku me yasa ba za ku dinga gayyato waɗansu artists daga waje suna zuwa cikin state din suna abin da kaga daga nan su ku dinga performance ɗin ku ba?
Eh, matsalar gaskiya wani lokaci ba mu da ƙarfin da za mu gayyato artist ɗin waje. To dalilin da yasa kenan ba mu gayyato su har mu ce za mu haɗa wasa su zo.
Eh, to a za ku iya za ku samu irin dan irin kamfanin nan da sauransu, irin su wajen joint wajen cin abinci da ita sauransu. Za ku iya za ku je ku haɗa ku zo za mu kawo artist kaza, za mu yi kaza, in an samu kuɗi za ku ja kaza, mu ma za mu samu kaza.
Ta ai matsalai gaskiya nan garin ba a waye da wannan abun ba.
Ok, su ba su Ba su ɗauki haske a wannan ɓangaren ba.
Gaskiya ba su waye. Su a harkar waƙa da ma an ce kana waƙa kawai, shikenan ka zama ɗan iska. Za su dinga wannan.
To ai tunda in suna ganin ku, to sai ku ƙoƙari ku nuna musu cewa fa gaba da wannan abin yake da sauransu. Idan na ga muku shi rashin sani ya fi dare duhu.
Haka ne.
Kaga in baka san abu ba, kawai baka san shi ba, baka tunanin kawai zai kawo maka wannan. Saboda me yasa? Kuma ba na ganin laifin mutane, saboda me yasa? Ba su san abin ba ne, kuma ba layin su ba.
Haka ne.
In layin su ne suka gane, shikenan. Wani duk abin da kake ko to kai ka manta wani ƙwallo yake yi, wani yake da wannan harkan banza yake yi. Ko ban gane wani ƙwallon banza da sauransu. Amma suka ji labari yan ƙwallo suna zuwa gari suna sayan gidaje, suna taimaka mai, suna durowa ma suka ji wani ya zo, su ma sun zo su karɓa su tafi. Amma kaga da suna zagin wani. Duk wani abu shi na entertainment da ka gani, sai kuna haƙuri ne. Abinda sa ga na ce bari ma in zo in zauna da ku kenan mu tattauna, saboda ba don kuma ba sai kun yi haƙuri. Duk wani abu da ka gan shi na entertainment da duk wani abu na talent, to fa sai ka yi haƙuri ne ɗaya bayan ɗaya, irin har lokacin da zai zo komai naku ya shiga kasuwa, ya shiga inda kuma duniya za ta son ku. Amma na san daga yau da kun fara jin daɗi, tunda an fara ganin.
Gaskiya mun ji daɗi sosai.
Gaskiya mun
Mun ji daɗi sosai.
Yau kun ji daɗin da cewa eh, yau fa gashi duniyar ta gan kuma 'yan Katsinan sun kiyaye cewa fa kuna da matsayin ne ma, shi sa aka zo aka ɗauke.
Haka ne gaskiya.
Ko?
Haka ne gaskiya.
This is the reason kowane time nake zama a wanke. And another rapper wanna be on top. Amma ka duba yanda nake hip on the hop. You might reach my level in ka saba kanka hop. Go and tell your mama Allah dai ya ba da sa'a. Babu hanya, no way da zaka iya yi min ba'a. Ni na lucky boy da kuke cewa dan sa'a. Kai, my rap will take so defend yourself by getting the God. Yo, in kana batun lokaci yanzu nike running all the shows. You don't wanna talk with me, ka riga ka zo a yanke.
To yanzu kai ina kake, waɗansu waƙoƙi kake ji kake koyon waɗansu abubuwa?
Eh to, ni akwai dai wani mawaƙi ana ce mai Young Kings. Eh to, yawanci dai gaskiya shi ma ne dai ya samu ma ra'ayi dai har na fara waƙa.
Ok, kana jin waƙoƙinsa ne?
Eh, ina jin waƙoƙin shi ne gaskiya.
Eh, shi ne kake samun ra'ayin irin kai
Eh, dan har style ɗin shi ma wani lokaci ina kwafa ina yi.
Eh, gaskiya.
Shi Kings ɗin gaskiya.
Ok, shi Young Kings ɗin ko?
Eh, shi ne mentor ɗina.
Yawwa, to shi ne mentor ɗinka. Kullum kana jin waƙoƙin shi, kana jin yadda yake waɗansu abubuwa da sauransu, kaga duk kana koya da sauransu.
Eh, ina ji Haka ne gaskiya.
To sa kaya kuma fa ina kuke kai?
Na?
Eh, sa kaya.
Kamar?
Irin gayu waƙa. Kaga yanzu ga kanan da ɗan rugged jeans ɗinka. Ka san waɗansu mutanen ban suka ɗan ga wani jeans ɗin a yayyage ba, yasa suke cewa waɗancan ko anya kuwa suna da hankali kuwa. Ko?
Haka ne.
Kuma su ba san irin yayin ba ne.
Eh to, ba san crazy ba ne ai.
Eh, shi crazy dama haka yake.
A shi crazy haka yake kawai a ɗan basar.
Eh, amma dai ku ba ku irin ass down ɗin nan ko?
A ba a sage.
Ruwanmu da ass down.
Ba a sage.
Kawai dai muna sa normal kayan mu ne.
Ok, kuna sa normal kayan ku. To kai kuma ɗan sa'a fa?
Eh to, wannan dress ɗin da ka gani na kawai, eh, ni kaɗai ne ke yin shi. Kawai ne na zaɓa na ce eh, ni so nake a dinga gani na da irin wannan dressing ɗin.
Eh, suna nan gaba kawai kowa ganka. Haka ɗan style ɗin gashin ma da kuke ba.
Yawa, eh. Yawwa, haka nake, haka style ɗin gashi na yake kawai.
Shi ma haka. To kai kuma wane ne role model ɗin naka kai?
Eh to, ni kusan guda biyu ne. Ka gani ina R&B kuma ina rap. To a ɓangaren R&B, Chris Brown shine mentor ɗina gaskiya. Shi ke cizo na ina kwaikwayon irin waƙoƙin shi.
Watan kana jin waƙoƙin shi kana ɗan jin daɗi.
Kawai Yawwa,
Kana ganin kai ma fa zaka iya.
To amma kuma a ɓangaren rap, Tyga.
Ok, Tyga. Abokin nashi kenan.
Yawwa, eh.
Eh, wanda suke tare kenan, Tiga.
Eh, shine.
Eh, watan in ka ji, watan in ko da yaushe ma kenan zaka dinga jin su kenan at the same time. To kana ɗan rap irin nashi, dan yi min rap to irin dan wannan style ɗin mun.
Okay. Tunda kun matsu ku gane yanda ake, yanzu za a fara asalin abin ku gane yanda ake. Ina can sama tunda ni ne tauraro. Give a bad beat, I can make the rap good. I made the rap hit and I made the beat good.
Tsaya ba gudu, me kace daga ba?
Give a bad beat, I can make the rap good.
Yawwa, to na ji yanzu, saboda yanzu kaman ka kira wata kalmar da muke cewa ba ma san a kira ta da sauransu. Okay, sai yanzu kenan muka ji. To okay, su kake kallo kai ma da kake koyon waɗansu abubuwa.
Yawwa.
To yanzu a nan gaba menene ku burin ku?
Ni burina kawai shine duniya ta ji ni. Shine burina.
Kawai a duniya ta san ka.
Burina kenan.
Eh, shine burinka. Baka tunanin yan canji?
To ai idan duniya ta san ka, kamar ka samu canji kenan.
Ba lallai ba ne. Stardom daban, kuɗi ba daban. Kun gane? Za ka ga wani yayi suna, yayi wane ne, amma fa su wannan, ka gane, canjin babu su ba.
A GOMT.
Ka gane, amma yana da alfarma, zai je ko ina duniya za ta san shi zai, amma cash fa su din, ka gane, su muke kira citta. In babu su fa, ka gane, daban ne. Saboda haka kuɗi daban, ka gane, sannan shi kuma wannan stardom din daban yake.
Haka ne gaskiya.
Eh, amma kai guda ɗayan kake so kawai duniya ta ji?
A, duka biyan dai su zo. Idan suka zo komai ai kawai.
Ok, duka biyun. Eh, in suka zo kaga zaka iya ba da gudunmuwa da sauransu.
Eh, shine.
Kai kuma ba?
Ai kamar yadda ya faɗa, ni ma haka.
To ba kwa tunanin irin kuna tunanin cewa waɗansu iyayenku da ƴan uwa da abokan arziki a gaba a ce kuma kuna taimakawa mutane?
Eh, gaskiya muna so mu so hakan sosai ma kuwa.
Mu ringa taimaka ma mutane da kuma 'yan uwa da sauran abokai dai haka. Muna so ma insha Allah.
Yana ɗaya daga cikin burin ku kenan.
Yana ɗaya ne daga cikin
Wanda at least nan gaba kuma kun samu?
Yawwa, sannan kuma Babban dai gurin mu dai, muna so mu ma garin mu, dama ana cewa babu mawaka ba a jin mu.
Wani zai samu.
Kamar nan Katsina mutane da yawa suna complain ba mawaka babu wannan. To gurin mu ma muna so mu ji an ce eh, garin mu akwai mawaka sosai.
Gaskiya ne.
Akwai mawaka ba babu su bane.
Za ku dinga ba su gudunmawa. To yanzu kai ku nawa ne a gidanku?
Gidan mu gaskiya mu kusan 11 ne.
11?
Eh.
Team guda ke da an fito fili ma za ku iya fitowa kuma.
Ai da yake-
Eh.
Haka ne.
Eh, kai kuma wa?
Mu uku ne gidanmu.
Ku uku. Ko kuma Turawa ne kenan ko? Ka san aka ce mutane ba su da yawa sai a ce ai Turawa ne su ko? Eh. Ka san haka mutane suke faɗa.
Haka ne.
A gidansu Turawa ne saboda kawai su su biyu ne ko su su uku ne. Kuma waɗansu ba sa gane cewa rayuwa ce sai da 'yan dabaru kuma saboda tsaro. Ko ba haka ba ne?
Ba don tsoro ba.
Shi sa ake dan basarwan a zauna a kula da waɗanda za a iya kula da su ɗin ko?
Haka ne.
Waɗanda kuma ba za a iya kula da su, to kaga akwai damuwa kenan ba za a iya ba.
Ko ɓangaren makaratu, in iyali suka yi wa za ga ba za a iya ɗaukar nauyi ba.
Ba za a iya ɗaukar nauyi.
Shine.
To ka san sai dai da ka san shi wannan Allah ya riga ya kawo su kuma Allah ne kuma yake ba da yanda za a yi da sauransu.
Allah ya azurta ba.
Amma to shikenan dai, yanzu dai inda muke tare da masu kallo cikin wannan shirin namu kenan dai, za mu dan tafi dan hutu rabin lokacin, tunda dai lokacin namu tafi na tuwa, tunda dai kun dan ji kaɗan daga bakin shi kansa Musa Africa da kuma shi kansa Dan Sa'a, inda za mu dan tafi hutu ne. In mun je mun dawo fa, wannan shirin fa yana shirin fa zikari, amma na san kuna da wani sako daban da za ku ba da cikin wannan shirin. To To shikenan, masu kallo ku zo na gaban talabijin.
Akwai shi.
Dan Sa'a
on the mix.
Dan Sa'a ba. I got was counting building.
Ya haƙuri ban da Allah, ke kin sani ai. Da Allah ina son ki. Ba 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 ni ba ke son
Hello, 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 baby, na daina shagwaba kamar kanwana. Ni kaɗai zan riƙe ki amana, ni and you ba za mu rabe ba, dole mu gaida umma da baba. Ina son ki, ina ƙaunar ki, ko nawa ne zan biya fa sadaki. Dan auren mu za a sha mamaki, sojoji za su sanyo kaki. I love, love you my baby, ke ce kaɗai za ki bani funi. Ga ki da kyau ki zamo matata, ina da kuɗi sai ka ce ɗan tata, the only one for me is you. Na ganki na ce maki I love you, every morning wake up happy because I will see you baby. Ga ki da kyawun fuska, kin shiga taro duk kin haska, ke ce wata ni ne tauraro, na baki su wanki kace sai faro. Kuma shi no bi karo, me yasa ne zaki ɗauke ni baho?
Yeah.
We stand baby.
Idan baki dawo ba 'yan mata, somebody go die. You know that I love you. Kada ki ce mini bye. Tunda na tuba, ki tausaya wa rayuwana. I wanna be with you again. Abinda na ce maki can baya forget am, 'yan mata ki bar wa 'yan baya. Tunda ke ce kanwa ni kuma yaya. You are the one and my only desire. Ki so ni zani taka rawa a ƙwaya. 'Yan mata you too hot like fire. Nobody to love you except me, the number one. Yarinya, give me a little hug. Let me be your number one. You are wise enough to know that how much I love you, 'yan mata. Idan baki dawo ba 'yan mata, somebody go die. You know that I love you. Kada ki ce mini bye. Tunda na tuba, ki tausaya wa rayuwana. I wanna be with you again.
Trust me, me I no go lie. 'Yan mata na for you, I go die. I swear me I love.
Ok, so barkan mu dan daga dan hutun a rabin lokaci watan a cikin wannan shirin namu kenan dai watan na hip hop, inda kuma shirin nake ganin ya taho a ƙarshe dai, amma kafin dai mu tafi dai za mu so mu dan sake ji daga bakin waɗannan mazajen masu tasowa a cikin watan harkoki watan da waƙoƙi irin na hip hop kuma daga cikin garin Katsina kenan ko. Dama mun dan je da ku yawo, mun dan je mun dan shiga cikin gari, mun ganin da sauransu da dai. To yanzu da kuka cewa shirin hip hop ya zo cikin garin Katsina, Nomis G ya zo, kun yi tsammanin za a iya zuwa? Kai ka yi tsammanin zan zo?
Gaskiya ban taɓa tunanin za a zo ba gaskiya, saboda ina kallon wannan shirin da kake na top 10, yawan messages da mutane ke turowa suna magana akan cewa yaushe ne za a zo Katsina, yaushe ne za ka sa bidiyon wani. Wani ma da aka faɗi ma sunan shi a shirin top 10 baka ma san shi ba, saboda a Katsina ne baka san da mu ba.
Gaskiya ne, su watan sai kai mamaki kenan.
Shi ne gaskiya na yi mamaki matuƙa da kallo.
To yanzu kamar yanzu iyayen ku duk na san dai su ma suna nan da gaban TV.
A suna nan insha Allah suna kallo.
Suna kallo. To yanzu cikin ku babu wanda ya taɓa wani iyaye waƙa irin saboda gudunmuwan da suka ba da?
To gaskiya babu dai wanda ya taɓa yi masu iya waƙan nan, sai dai kamar yadda na ce Iyayena sun rasu. To akwai waƙan da nake ƙoƙari in yi. Idan zama haka ana buƙata, ina iya yin rera waƙa, amma ban kai da yin ta ba.
To shi kenan, yanzu waƙoƙi nawa kai gabaki ɗayan su kai?
Eh, to waƙoƙin da na yi gaskiya za su kai guda 50.
50?
Za su kai 50.
Irin wannan standard ɗin da nake gaya maka ko a'a low quality da nake gaya maka sai ka je ka gyaggyara su?
Eh, to gaskiya standard dai wanda dai ko ina za su zuwa, za su iya zuwa, ba su wuce guda 15.
Ok, a cikin su.
Eh.
Kai kuma yanzu waƙoƙin ka nawa daga baki ɗin?
Gaskiya complete duka waƙoƙi na 92 ne. Amma standard quality wanda ko ina zan iya zuwa in je in proud cewa wannan waƙa na ne, ba su wuce azin 30.
Wajen 30. To kai fa ka kira fa 92. Ka gane album nawa kenan?
Eh to, ni ban cika yin album ba, saboda ka san in kai album dole ne sai kai launching din shi in dai kana so a san album din. To in ka lura, mu kawai yan dabaru ne kawai, ba wasu kuɗi ba ne gare mu da za mu iya ɗaukan wannan nauyin, saboda mu ke yin komi namu, babu mai ɗaukan nauyin mu ne.
Bane ni za ni tsaya, ke kaɗai nike so har abada. Sun ce so da zafi, ni na shaida tun da ya ƙona ni. Kin mance da ni, kin share ni, to waya zana ki ki so ni har abada mana. Yan mata, the weight might be soft, amma your love go up kaman tall. Kina rola ni yanda kike so kaman taya. In dai kan san ki ne zan iya komi in ba da. Kina mun ifizi kaman sarki a fada. To san ki ya zama dole yanzu, ya zama al'ada. In dai kan san ki ne zan iya ɗauka kowace kasada.
To yanzu abin da nake so in gaya muku shine anan ina son ba ku shawarwari ne cewa duk da cewa ba ku da kasuwanni da za ku je ku ko kuma wani marketer ya je sai dokan ku, akwai hanyoyi da dama da za ku iya samun kuɗi. Amma fa sai ka je ka yi aiki mai kyau, standard, international standard, za ka je ka uploading a iTunes. In ka je ku saka akan iTunes, duk wanda ya downloading yana da kuɗin da za a dinga ba. Ba mamaki kuɗin wata irin $1 tana taruwa. In ka samu download da yawa, sai ka zo ku ka haɗa kuɗi da sauransu. Amma na san akwai mutum ɗaya wanda ya kamata a ce shi kansa kun yaba masa, wanda shi kansa shi ya samu ya kawo Nomis G cikin garin watan Katsina, wanda ya kamata a ce kun yi maganarsa a nan wurin. So na ga mutumin nan yana da irin zuciya don ya baku da gudunmawa.
Haka ne gaskiya.
Eh, me za ku ce a kansa shi?
Eh, to gaskiya abin da dai za mu ce mun gode.
Kira sunan shi don ya san da shi din kuke magana.
Dan sa.
Ta.
Eh, shi bai kawo mu nan gurin.
To ai.
Eh, kuma dan yana son ya baku gudunmawa ne.
To ni dai babu abin da zan iya cewa gaskiya, ni sunan shi ya mun nauyi da in furta, sai dai in ce mashi oga, saboda oga nake kiran shi a koda yaushe, saboda gaskiya duk garin nan babu wani wanda ke ba mu dama mu yan hip hop ya ba mu dama sosai, babu gaskiya, babu shi, babu wanda ya taba jawo mu a jiki ya ce ya zo mu zo ya ba mu dama, saboda sanadiyar shi ne ka zo wajen mu. Saboda inda a ce ba ta sanadin shi ba ne ba, in ka zo wajen mu ba lalle ba ne a ce ka neme mu, zaka je ka samu wasu can manyan mu ne, saboda ba wai mu ba ne ƙarshe a Katsina, amma mu ma muna a hanya, akwai na gaban mu.
To ina son kai ka kira sunan shi.
Eh, gaskiya kamar yadda ya faɗa, ni ma sunan shi ya ɗan yi man nauyi.
Ya dan maka nauyi?
Gaskiya.
A to ai ina ba maganar nauyi.
To ai.
In kun ce oga, to ai ma ba a san shi.
A'a.
Eh.
To sunan shi Dr. Rabi'u na Hawa Balarabe.
Ok, wato Dr. Rabi ba?
Eh.
Dan gaskiya ne shi kansa yana ba da gudunmawa, don akwai wasu artist ɗin da ni kaina na san yana gaya min cewa zai iya dagewa don ya musu bidiyo don su ma ya ba su a nashi gudunmawan su ma a san su.
Haka ne.
To yanzu a nan me za ku ce da kuma su masoyan ku kuma?
Eh, to masoyan mu dai za mu ce muna godiya gare su. Muna godiya da yadda suke nuna wa mu soyayya, da kuma in wani abu, wani lokaci ma dan masoyan namu idan suka ga mana abu ya kakare mu, har taimako suna ba mu akan abu. Kamar irin za mu yi bidiyo, to suna yin taimako su shiga cikin bidiyon da sauransu. In ma ko wani kuɗi ne dai ba su yi wannan ba, duk suna taimaka masu. To muna godiya sosai ga masoyan mu.
To kai me za ka ce?
To ni dai abin da zan ce ga masoyana, babu abin da zan gaya musu a koda yaushe sai godiya. Godiyan nan dai ita kaɗai ce zan iya ba su, babu wani abin da zan iya musu. Abin da suke mani na san cewa kuɗi na ko wani takamata ko ta alfarma ba za su iya yi min ba.
To shi kenan. Yanzu dai a ƙarshe abin da nake so in ce da ku shine za ku ƙara dagewa ne, Musa, da kai kanka ɗan sa, saboda don ku samu waƙoƙi masu tsafta, masu quality da kuma videos. In kuna buƙatan wani gudunmuwa ne kuke son ko videos ne babu ku da directors, za ku iya gaya mana, za ku iya gaya mutane dama wanda za su iya zuwa cikin garin Katsina su zo su yi muku directing video. Amma dai kaga yanzu kuma kun fara ɗauka, kuma waɗanda suka gan ku su kansu a cikin wani shirin 'yan Katsina za su ji daɗi, kuma sannan su kansu mutanen Katsina fa za su ce ba a bar su a baya ba, kuma dai an nuna yaran su su ma duk dai a cikin wannan shirin namu kenan H Hop. To masu kallo, a nan muka zo ƙarshen a wannan shirin namu kenan dai na H Hop, sai kuma a sati na gaba inda za mu sake haɗe da ku cikin wani sabon shirin dai. To sunana dai Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador, aka kai.
Sai ta rap saman kiɗa, haka ake.
Bari a zo a koya maku yadda ake.
Kawai haka ake. Sai ta rap saman kiɗa, haka ake.
Dan sa'a ba. Tunda kun matsu, ku gane yadda ake. Yanzu za a fara asalin abun, ku gane yadda ake. Ina can sama tunda ni ne tauraro. Give a bad beat, I can make the rap good. I made the rap hit and I make the beat good. I made word play and I play so good. In the rap mood, I'm always in the mood. Tunda na faso, nobody kan taka min birki. Nasara shine mabudin kowane irin aiki. Yo, maganan biyu ne, you can call me hashen damo. Wanna come against me, shirya daukan duniya da gamo. In the rap mood, I'm always in the mood. And don't mess with me, 'cause this is my hood. Hip hop in my blood. No need to test me, I'm the rap device. No need to ask for more, you can never pay the price. This is the way we do it. I got my own destiny, and if you really wanna know the way to do it, kawai haka ake, haka ake. Sai ka rap sama kiɗa, haka ake, haka ake, haka haka ake, haka ake, haka haka ake, haka ake, haka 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 ake. They call me Destroyer. I'm a rapper, not an employer. You can't even teach me, you can't even reach me. I never rap fake when I am on the MIC. Turn around, homeboy, you better watch your back. Kafini is your dream, zaka kare into pieces. Direction nake basu, suna acting kamar da gaske. Homies ina sai da wakan ta daɗi kamar rake. This is the reason kowane time nake zama a wanke. And another rapper wanna be on top. Amma ka duba yanda nake hip on the hop. You might reach my level in ka saba kanka hop. Go and tell your mama Allah dai ya bada sa'a. Babu hanya, no way da zaka iya yi min ba'a. Ni na Lucky Boy da kuke cewa dan sa'a. Kai, my rap will take so defend yourself by getting the